Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke tare da Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Juma'a. To Yahaya, barka da safiya, barka kuma da kasance da wannan ɓangare. To ya kusan ce yau manyan labaran ya shafi maganar da rundunar sojan Najeriya ta yi ne da cewa kusan ta samu galba wajen nakasa kusan 'yan ta'adda da suka kai 40 a shiyar arewa maso yamma. Sannan kuma sai maganar da wata gamayyar ƙungiyar da ke fafutukar wanzar da zaman lafiya a shiyar Lagos da ta fito ta nuna adawarta da kuma yaƙar batun yunƙurin da wata ƙungiyar nan ta so ta yi na batun murna ko kuma ce zagaye akan ranar ta 'yan SARS kusan shekara guda kenan. Ita wannan cika shekara guda. Ita wannan ƙungiyar ta fito ta nuna adawa da wannan al'amari, ta yi Allah wadai da ita, kuma nuna cewa lallai bata goyi bayan ayi wannan zanga-zanga ba, muddin aka yi la'akari da irin asarar da aka yi a shekarar da ta gabata. Sai kuma wato labari na gaba wanda ya shafi na ma wata ƙungiya da ke fafutukar ci gaban yankin Niger Delta ne da ake kira Pan Niger Delta Forum, wato kuma ta fito take kira ga 'yan siyasar arewacin Najeriya da cewa wai su manta da batun shugabancin ƙasa a shekarar 2023 har sai su jira sai 2031 ta yi, wato har lokacin da can ɓangaren yi sannan mulkin kamin ya dawo.
Wadda su ƙara samun shekara 8.
To nan gaba. To bari mu fara da magana da rundunar sojin Najeriya ta ce na nasarar da samu wajen gama da 'yan ta'adda suka kai har 40 a dajin Kaduna da kuma Sokoto. Wanda yake shi Brigadier General Bernard Onyeuko, wanda yake shine kusan muƙaddashin rundunar darakta da ke kula da ɓangaren yaɗa labarai na ita rundunar, ya tabbatar da samun wannan nasara. A naka tunani, ya kake kallon wannan nasara, kuma wata ta zo daidai lokacin da aka su 'yan ta'adda a yankin Zamfara, wato garin Wanzamai da ke kusan ɓangaren Shinkafi kenan, har suka samu suka hallaka sojin Najeriya suka kai guda 5?
Malam Aminu, babu wani batun nasara ko kuma batun ma a ce wannan har ya kai ga abin da za a hito a bayyana wa manema labarai cewa wai an samu galaba akan wai 'yan bindiga guda 40. Idan baka mance cewa ba, shi gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya taɓa hito ya bayyana cewa ma ai yawan ƙungiyoyi rundunoni na 'yan wa'annan bindiga sun ma fi yawan jami'an tsaro da ke yankin, wato arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya. To idan ko har gwamna zai bayyana wannan, yanzu kuma a zo a ce wai an kashe mutum 40 daga cikinsu, kaga ai ba wani abun da za a hiɗi ba ne balle a ce an ji kafafen yaɗa labarai ma abun ya zama wato kamar a ce an samu galaba a kai. Malam Aminu, in dai har gwamna zai hito ya bayyana adadin yawan su ya fi na jami'an tsaro, to kaga ba wani abu na. Ko yau kuma sahi na ɗaya daga cikin manyan jaridu na ƙasar nan ta buga cewa akalla cikin watanni 3 kawai su jami'an tsaron an kashe mutum 176 cikinsu, sannan a fararen hula an kashe mutum kusan 1,546 ciki. To menene abin nasara dan ko a ce wai jami'an tsaro sun samu nasara sun kashe wasu 'yan bindiga guda 40? Babu wani abin murna a kai, wanda koyo ɗin nan muke kuma an bayyana cewa wasu wato an ma yi kai samame, an yi masu sojojin Najeriya kwanton bauna a tsakanin iyakar jihar Katsina da wato jihar Zamfara, an ma kashe wasu sojoji guda 5. To kaga in dai har za a kashe soja guda 5 kuma a cewa an kashe ɗan bindiga guda 40, kaga babu wani abin nasara, saboda duk soja ɗaya a training da kuɗin da aka kashe aka ba shi horo aka yi komi, Malam Aminu, ya kamata a ce ya kai ga kamar ɗan bindiga guda 40 ma. To kaga an kashe ɗan wato sojoji guda 5, kaga kamar an kashe guda 100 kenan, Malam Aminu. To babu wani abu murar da za a ce har ma ya kai ga wannan ya ma zama labari.
To misali, idan yanayin yadda su 'yan ta'addan nan suke ci gaba da wannan ta'addanci da kuma yanzu haka inda aka miƙe, kusan wannan abin ya zo a daidai lokacin da shi babban hafsan sojin Najeriya Lucky Irabor ya tabbatar da cewa an karɓi jiragen yaƙin nan na zamani wanda ya kira da suna 12A 29 Super Tucano daga ƙasar Amurka, wanda ke da mun san an karɓi wasu a kwanakin baya, to yanzu an karɓi sauran. Za mu iya cewa sakamakon irin yanzu haka inda sojojin nan suka dage wajen yaƙin shiga dazuzzukan nan, muna ganin abubuwan da ba ta kashin da ake ta faman a sassa daban-daban, da kuma wannan jiragen da aka samu ƙari, ya nuna cewa akwai yiwuwar za a kawo ƙarshen yaƙin nan kenan ɗan gajeren lokaci, ko ya kake tunani?
To Malam Aminu, kafin zo su wannan jirage wanda ake cewa Super Tucano, wanda wasu suna iya tafiya ta nisan zango ko da daddare ne ma misali.
Wanda can baya an ce kusan duk jiragen da ake da su, duk inda magariba ta yi to dole su sabko ko ba su iya tashi sama. Duka abin da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suka bayyana cewa su wa'annan 'yan bindiga da ke cikin daji sun mallaki kayan aiki, wato manya-manyan bindigogi da albarushai da su ainihin ma jami'an tsaron Najeriya ba su da su. Abin da ake ta bayyana kenan. Kuma abin da zaka tabbatar da cewa kusan magana akwai ƙamshin gaskiya cikin ta, zaka tabbatar da cewa su suna bin ma wato har inda jami'an tsaron suke, sake masa hari su kore su. Duk zaka ji 'yan jarida da sauran masu sharhi akan harkar tsaro suna bayyana cewa an samu rahoton cewa ga wani wuri inda sojoji suke ma sojojin sun ruga, kuma mutanen gari ma za su bayyana ma cewa ga wani wuri an samu cewa ga 'yan bindiga sun shigo, an ji an gaya masu sojoji, amma sojojin sun ce ba su da kayan aikin da za su iya tunkarar su. To sai mu dawo kan su wannan sabbin jirage. Su wannan sabbin jirage an yi wani tsari wanda za a iya gano inda 'yan bindiga suke a ce an kashe su. Muna gani ba da daɗewa ba wajen yankin jihar Yobe kenan kwanakin baya, inda jirgi ya tashi, Malam Aminu, ya je ya kashe fararen hula. Aka ce ya kashe ba bisa ka'ida ba. Su wa'annan jiragen an samu horon da za a tashi da su bisa ka'ida? Kaga akwai alamomin tambaya, an samu horo na aiki da su?
Sai ko a kwanakin baya lokacin da ake mika wato rukuni na farko, shi kusan babban kwamanda wanda ya jagoranci kawo wannan sojin da ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa ai an samu nasara wurin yi wa wato sojojin Najeriya kuma wanda za su dinga tuka wannan jiragen su 63 horo akan yadda za su dinga tafiyar da wato yaƙi da wannan jiragen da tafiyar da sauransu. Saboda da ban manta ba, a baya an ta samun matsaloli inda yake manyan jiragen da aka rinka yaƙi suka dinga faɗuwa, wanda yake masana sha'anin harkar tsaro suka rinka nuna cewa ai rashin ƙwarewa ne wajen sarrafa wannan jirage. To ba ka ganin cewa wannan 63 da aka samu musu da horo, wani ga su kansu wani suka zo jiragen daga Amurka sun tabbatar da gamsuwa da horonsu cewa kamar an shirya wannan yaƙin kenan?
To Malam Aminu, farko da yawan shawarar da za mu ba da da kuma dukkan abin da muka ce su masana harkokin tsaron suna faɗi, ya kasance cewa su wa'annan 'yan bindiga an tabbatar cewa an yi masu ƙawanya a inda suke, an zagaye su, a hana su shiga kuma cikin mutane. Saboda yanzu haka misali kaga an kacce network a wasu yankuna na jihar Zamfara, jihar Katsina da ma jihar Kaduna baki ɗaya. To kuma su 'yan bindiga suna amfani da wannan dama, misali duk inda suka ga rugugin jirage sama suna tahowa wajen su, za ga kuma in akwai wasu mutane da suka tsare sun sake su, sun shiga cikin gari kuma sun kashe wasu mutanen, Malam Aminu, kuma sun haɗa wata jihar sun ƙara gaba. To kaga babban shawarar da ake badawa ya kasance cewa an tabbatar da su rundunar soja ta ƙasa misali ta yi musu ƙawanya, ta zagaye su duk wata mafita da za su iya ƙara shiga cikin gari. Sannan su wa'annan jirage da ake ganin yanzu za su iya aiki ko da tsakar dare ne ma baki ɗaya, to su zo su dirka kan wa'annan 'yan bindiga a tabbatar da an samu nasara an kawar da wannan matsala.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wata wato gamayyar ƙungiya take fafutukar wanzar da zaman lafiya, wanda ta ki kirarin cewa lallai lokaci yayi da ya kamata ta taka duk wani batun wata zanga-zanga a yankin Lagos birki. Sannan kuma ta nuna kyamarta da batun shirye-shiryen da wasu 'yan wannan ƙungiyar suka yi wannan zanga-zanga a shekarar ta gabata, aka samu zubar da jini da kuma asarar dukiyoyi. Wato na nuna cewa ba ta lallai ba ta goyon bayan wannan abu sakamakon irin abubuwan da suka faru. Ya kallaci wannan ƙungiyar ta fito, sannan wani irin goyon baya kamata a ce a ba wannan tsari?
To sanin kowa ne, Malam Aminu, gwamnatin tarayya ta riga ta haramta dukkan wasu ayyuka na ƙungiyar 'yan da baki ɗaya a faɗin Najeriya, Malam Aminu. To sai mu duba baya, ya aka ita wannan ƙungiyar 'yan da ta samu. Farko dai wannan ƙungiya ta fara abin kamar da wasa da wasa, wanda wani abin ban mamaki da abin da zai baka tsoro kuma ya baka haushi, Malam Aminu, har daga cikin gwamnoni suka riga hitowa suna shiga cikin wannan wato zanga-zanga ta inda ta su ma ana yi da su. Kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Gwamna a jiha kuma shine chief security, wato shugaban da ke kula da tsaro baki ɗaya a jihar baki ɗaya, Malam Aminu. A ce ga wasu matasa suna zanga-zanga suna buƙatar wani abin da gwamnatin tarayya za ta yi, a ce kai gwamna matsayinka na shugaba a jiha baki ɗaya ka shiga cikin wa'annan matasa ana wannan zanga-zanga, kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To farko za mu ce su wa'annan gwamnoni su suka fara wato ba da ma tallafi da kuma shata layin da ita wannan ƙungiya ta EndSARS za ta fara aiki.
To baka tunanin ko kila su ba su tunanin cewa zanga-zanga za ta rikide ta koma tashin hankali, ko kuma wasu masu wata manufa ta daban su nemi su cusa wani ra'ayi domin su ga cewa abin da ya faru a ga an faru saboda wata manufa?
Malam Aminu, ai duk masana sun sani, dukkan bi tarihin zanga-zanga wadda aka ta yi a faɗin duniya baki ɗaya, babu wata zanga-zanga da aka ce yau gashi wannan zanga-zanga ta haifar da ɗa mai ido. Yanzu kaga zanga-zanga inda ta shiga ɗaya daga cikin zanga-zanga na duniya wanda sai an tuna su. Duk wani wanda zaka tuntuɓa zai ce ma tun da yake a Najeriya bai taɓa ganin wata zanga-zanga ba da ta haddasa rasa rayuka da dukiyoyi kamar irin wannan zanga-zanga ta EndSARS. To su gwamnonin koda suna basi tunanin haka wannan zanga-zanga za ta yi muni ba, ta kai ga an kai ga ana ƙona ofishoshin 'yan sanda, ana ƙona ofisoshi na tashoshin jiragen ruwa, Malam Aminu, ana kai ma wasu ɗaiɗaiku da suka mallaki A jihohin ana kai masa hari, ana kona dukiyoyinsu, ko da ba su tunanin cewa abin zai kai haka ba. Matakin farko ya kamata a ce sun kira wasu wa'annan matasa a matakin jiha, su ga in suna iya daidaitawa da su, su shawo kan lamarin kayan kai ga gwamnatin tarayya. Amma sai da ta kai ga har ta kai kare jini biri jini, wa'annan matasa an ga gadan-gadan suna so su hallaka makoma ƙasar nan baki ɗaya, Malam Aminu. Sannan ita gwamnatin Najeriya ta hito ta haramta wannan abu. To kaga yanzu dole ne in aka ji kyankyashin cewa ga wannan ƙungiya ta hito za ta sake yin wani abu ko ta sake yin wani biki da cika kaza ko koya ne a ce za ta sake yin wani ƙungiya, to dole duk masu kishin ƙasa wanda suka san mutuncin kansu da mutuncin dukiyoyinsu su hito su saki wannan lamari, su kuma su tabbatar da cewa ba su goyon bayan shi, saboda san baya an ga duk abubuwan da ya faru da sunan ƙungiya. Bayan kuma yanzu gwamnatin tarayya ma an riga an soke duka ayyukan ta baki ɗaya. To kaga duk abin da suka hito yanzu za a kama su kuma a hukunta su ba tare da tsoron kowa ba.
To kusance ya tawa wannan maganar da ta fito daga bakin shi kusance jagoran ita wannan gamayya Nelson Ekujumi ta zo ne bayan da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos, wato Hakim Odumosu, ya gargaɗi su kansu matasan da cewa lallai su guji yin wannan zanga-zanga, domin ko jami'an tsaro ba za su bar su ba, ba za su sa ido su don gudun irin kada abin da ya faru a baya. To za a iya cewa kamar tunda su kansu wannan gamayya ta fito ta nuna cewa tana goyon bayanta da matakin da ita kanta gwamnati ko kuma ce jami'an sanda suke son su ɗauka don suka cewa sun yaƙi wannan zanga-zanga, ya zo a daidai. Sannan kuma wani irin goyon baya kamar su kansu al'ummar jihar Lagos su ma su bayar domin a ga cewa in ma akwai wannan yunkuri a ga an kashe shi gaba ɗaya.
To na farko dai su, Malam Aminu, bari mu fara kira ga su matasa, Malam Aminu. Har ko da su matasa su ringa lura su ga suna koyon abubuwa na dattako wanda su ma a kwana a tashi su ne shugabanni a ƙasar nan. Kamar yadda shi shugaba Buhari ya bayyana cewa su yanzu gangarawa suke kawai. Iyaka ɗan lokaci kaɗan ya rage a ce matasan nan sun jawo su sun miƙa musu ragama ƙasar nan, amma mi su matasan in sun ci mutuncin kansu, ko ba gaskiya ba? Su kuma daga ɓangaren dattawa da duk mahukunta a jihar Lagos baki ɗaya da ma duk sauran jihohin da wannan zanga-zanga ta inda su ta yi mai illa, Malam Aminu, ina tabbatar ma da cewa kwansu da kwalkwatar su yanzu ba wanda zai sake yadda da a ce ga irin wannan zanga-zanga ta zo ta bi layi za a sake yin ta, saboda dai an ga irin yadda ta koma, ana bi ana fasa shagunan mutane, kamfanin naka ana kai masa hari da sauran abin da ya shafi dukiya da ofisoshi na gwamnati kuma ana kona. To Malam Aminu, ba wanda zai sake yadda da wannan. Kwanan nan muka murmure daga wato ada koko a ce ana kan murmurewa ma da irin wato kasara da annobar corona ta yi ma tattalin arzikin ƙasar nan, bayan kuma dama an haɗa na inda ta. To kaga yanzu mutane kowa abin da zai ruha maka shi a shirye yake nema, ba mai yadda ya a ƙara cewa ga wata ƙungiya ta zo kuma wadda za ta haifar da wani ruɗanin da ba a sanar da kuma za a shawo kan shi ba.
To bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wata ƙungiya ce da ke fafutukar ci gaban yankin Niger Delta, wadda kira da suna Pan Niger Delta Forum, wadda fito karara ta shawarci 'yan siyasan arewacin Najeriya da cewa su fi haƙura da batun sake neman shugabanci a Najeriya a 2023 har su jira sai shekarar 2031 ta yi, wato lokacin da wannan yanki ya yi, sannan wannan yankin na arewa zai ƙara nema. Sannan wannan kusance wannan magana ta fito ne daga bakin shi sakataren yaɗa labarai na ita wannan ƙungiyar, Ken Robinson, a lokacin da ya fitar da wata labari ko kuma ce fitar da wata takarda ta manema labarai a garin Port Harcourt. To ya kallaci wannan kira.
To Malam Aminu, wannan bayani da shi bai da bambanci da batun da ake na karɓa karɓa. Kuma shi wannan batu ne na karɓa karɓa baki ɗaya masana sun bayyana cewa ba kundin tsarin mulki ba ne, ba kuma dimokuraɗiyya ba ne. Amma su a wato tsari a mataki na jam'iyyoyi, saboda su samu kansu maslaha, ya zama da cewa an samu harmonizing, wato sun haɗa kan kowane yanki, tunda Najeriya dama kamar ta zama kamar gida biyu a yankuna kenan, a yankin arewa akwai kuma yankin kudu. To a mataki na jam'iyya suna ƙoƙarin kawo bari su fito da wannan tsari na jam'iyya, wanda idan suka fito da wani ɗan takara ya kwasa wasu shekaru yana mulki, to kuma sai a ce ɗan takara tun daga wannan yanki ya hito, ƙasar da guda ɗaya ce amma an raba ta yanki biyu, to bari shi ma wannan yankin a bashi ya zo yi. To kaga wannan batu da suke na cewa arewacin Najeriya kamar ta ƙara jira har shekarar 2031 sannan ta sake neman dama ta shugabancin ƙasar nan, kaga bai da batu, bai da maraba da batun da ake na karɓa karɓa, wanda kuma duka masana sun bayyana shi matsayin wannan karɓa karɓa, Malami.
To ina ganin kana ganin lokaci yayi kenan da ya kamata a ce kusan su ma 'yan arewan, ko kuma ce a samu wani tsari da za a wayar da kan al'ummar ƙasa su gane cewa batun ja'in ja'in nan da ake yi kusan ba shi ba ne zai haifar da ƙasar ɗa mai ido. Wato idan wannan abun ba mai yiwuwa ba ne, ko kuma akwai wani tsari da yake ganin ya kamata a ce a yi, a fito a samu kyakkyawa ko kuma a samu daidaito a tsakanin ɓangaren kudu da arewa, maimakon ya kasance wannan ɓangare yana ja, wannan ɓangare kuma shi ma yana mayar da martani, wani kila Ba mamaki idan aka tafi hakan ba lallai ba ne wato dimokuraɗiyyar ta ci gaba da samun tagomashi.
Wato Malam Aminu, ka san su yanzu babban abin da ya rage a ringa amfani da shi su ne hanyoyi na sadarwa. To kuma ita gwamnatin tarayya kamar da ma sauran gwamnatoci a matakin jihohi suna yin sako-sako da wannan harka ta yaɗa labarai baki ɗaya. Idan baka mance ba, ko in zaka iya tuna, ƙasar Amurka baki ɗaya duk babban abin da yasa take ta farfaganda a duniya, ko ina da ko ina ana jin ta, ta riƙe wannan ɓangare na yaɗa labarai. Malam Aminu, ba ta wasa da shi ba, yana daga cikin forefront line na abubuwan da sa gaba kuma take cimma muradanta ƙarƙashin shi.
Wato yana ɗaya daga cikin abin da ta fi sa a gaba.
Abin da ta sa a gaba, Malam Aminu, kuma take amfani da shi kuma tana samun biyan buƙata, wanda abin ko ba haka ba yake a ƙasa, amma duk duniya za ta ga kamar ga yadda abin yake, kuma sun samu biyan buƙata kuma suna ma kai. To kuma kaga mu ma a Najeriya akwai hukumar da ake cewa NOA, wato National Orientation Agency, hukumar wayar da kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Kaga wannan hukuma zaka samu ma a kasafin kuɗi an bata ma wani abin da bai taka kara ya karya, Malam Aminu. To ya kamata a ce gwamnati tarayya kamar irin wa'annan, tunda muna fuskantar ƙalubale na kabilanci da nuna wariya da sauransu, ya kamata a ce gwamnati tana zuba maƙudan kuɗi wajen wa'annan hukumomi da harkar kafafen yaɗa labarai, ana mutuntawa da kare haƙƙunan wato da 'yanci kuma na kafafen yaɗa labaran, su hito su bayyana ma 'yan ƙasa gaskiya abin da ke faruwa da kuma wayar da kansu. Da kuma ita kanta wannan hukuma ta NOA, Malam Aminu, a ce an zuba aiki kowane lungu da sako na ƙasar nan, a ci tana da wakilai. Kuma kamar da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya hito ya bayyana cewa Najeriya yanzu ba tana buƙatar wani shugaba ya hito daga wannan yanki ko daga wannan, a'a, duka dai ana buƙatar ɗan kishin ƙasa wanda zai iya ciyar da ƙasa gaba, ya zama an samu biyan buƙata, a ce ɓangaren kiwon lafiya ya inganta, an samar da tsaron nan, an samar da ayyuka, Malam Aminu, ya zama an tabbatar da makoma ƙasar da nan gaba za a iya samun ci gaba mai ɗorewa, wanda kuma har yanzu ba mu ga an kama wata turba ba, wani layi wanda za a iya samun haka. To kuma ba mamaki su wa'annan 'yan wato yanki na Niger Delta da suka yi ta wannan ƙungiya ta bayyana haka, kila dan suna ganin kamar cewa jam'iyyar PDP ta kawo takara ta shugabancin jam'iyyar a yankin arewaci, kusan arewacin Najeriya. To kuma har yanzu misali akwai lauje cikin naɗi, tunda lokacin nan bai ba jam'iyyar nan ta ga dawo baki ɗaya ta ce duka da shugaban jam'iyyar da ɗan takarar shugaban ƙasar baki ɗaya duka ta ba da shi yankin arewa duka a zuwa, tunda ba wani abun da ya hana. Misali duka harka da ce ta za a ce ta jam'iyya, ba demokuraɗiyya ba kuma ba kundin tsarin mulki ba. To kaga kila sun hito sun bayyana haka ne dan ganin cewa kila yanzu ana tunanin cewa wato shugaban jam'iyyar PDP zai hito daga yankin kudu, sai kuma aka ga shirye-shiryen jam'iyyar baki ɗaya za ta ba da shugabancin jam'iyyar baki ɗaya a ɓangaren arewacin Najeriya. To kaga ba wannan yana iya sa a ce a wasu su samu dama su bayyana cewa to ai tun daga maga haka ta zo, to yankin arewa ya haƙuri ma da maganar takarar shugaban ƙasa har sai Allah kai wannan lokaci.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To ya Hassan, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake ta kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.